Ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai sa ruwa da hannu, maganin abari karama a somawa.
Sakwar jinin idanu mai martaba Gamji bai sa ruwa da hannu.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Muna lafiya ɗan Makoyo.
Lafiya ƙalau, ran sarki ya daɗe.
Abdulaziz,
Ran sarki ya daɗe.
wato abin da zan gaya maka dangane da wannan naɗi da aka yi maka na ɗan Makoyo. A matsayinka na ɗan cikin gida, gaskiya na lura cewa cancanta da natsuwarka ita ce abin da ta sa har ka cancanci wannan mukami da aka yi maka.
Muna godiya, ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Ba wai rawar kai da mutane suke yi a gari ba. Saboda haka na mai daɗa taya kamar na sannan kuma muna ƙara baka ƙwarin gwiwa akan wannan abu, akan wannan mukami da ka samu, kuma ka jajirce a kai, ka mayar da hankali a kai wajen gudanar da aikinka yanda ya kamata, yanda ya dace.
Ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara sarki lafiya. Muna godiya. Muna godiya, Allah ya ƙara sarki lafiya. Insha Allahu mai martaba, wannan jawabi da kai ba za ka samu saɓanin abin da ka faɗa ba. In Allah ya yarda wannan muƙami da aka bani zan riƙe shi, zan yi aiki tsayin daka bisa duk abubuwan da aka ɗora min, duk wani nauyi da yake kaina zan yi ƙoƙari in ga na sauke shi insha Allahu. Allah ya ƙara sarki lafiya. Muna godiya.
To madalla ɗan Makoyo. Allah Ubangiji ya taya riƙo. Sannan kuma akwai saƙonni, akwai abubuwa da muka bayar a baku.
Godiya muke, ran sarki ya daɗe.
To madalla, madalla.
Tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban motsi ko na kabari sai ya ji.
Allah ya taimaki Fulani, Allah ya ƙara wa Fulani lafiya. An ce ana kira, to shine muka amsa kira.
Haka ne Jakadiya Bilki.
Na'am, ranki ya daɗe.
Ya cikin gidan?
Ai cikin gida alhamdulillah.
To dama abin da ya sa na sa a kira min ki shine kwana biyu na ga ba a yin karatun mata, kuma ban san menene dalili ba. Da lokaci da dama da yamma nakan ji kuna karatu.
Haka ne ranki ya daɗe.
Wani lokacin kuma na ji kun yi da safe. Me yasa ba a yin karatu yanzu a gidan nan?
To Allah ya ƙara miki lafiya. Wallahi ni dai ban san abin da yasa ba a yi ba, amma kullum muna zuwa amma dai ba a yin karatun dai.
A ina malama kenan?
Allah ya ƙara miki lafiya. Wallahi kwana biyu ba ta samun zuwa.
A'a. Malama ba ta zuwa gidan nan?
Allah ya taimake ki, ba ta zuwa wallahi.
Kira min Jakadiya Kyauta.
To Allah ya taimake ki.
Allah ya taimaki Fulani, Allah ya ƙara wa Fulani lafiya. An ce ana kira, shi ne muka amsa.
A Jakadiya Kyauta, yaushe gidan nan ya lalace haka? Na ji shiru kwana biyu ba a karatu, tunda na saba ina kwance ina jiyo karatunku a gidan nan. To kuma na ji kamar an daina karatun nan. Me yake faruwa ne?
Allah ya taimake ki, ni ma dai ban san me ya faru ba. Amma dai an ce mana kamar dai malamar ce ba lafiya.
Dakata.
Dakata jakadiya kyauta. Ya kike gaya min irin wannan magana? Ba ku da hankali ne? Ya karatun da ake zuwa ake yi muku saboda 'ya'yanku da ku kanku ku amfana da karatun, a ce malama ba ta da lafiya ma ba ku sani ba. Ke a gabana wai kike faɗa min an ce wai malama ba ta da lafiya, ba jakadiya kyauta.
Allah ya huci zuciyarki Fulani.
A'a. Ku rinƙa yin abubuwa mana masu kyau. Wannan karatun da ake domin ku ake yi. Kuma mu ma a gidan nan yana ƙara mana wani tsaro a cikin gidan nan. Duk sanda aka zo aka yi karatu, mu ma muna samun albarka da lada. Kuma malaman nan mun kawo ta ne saboda ta ƙara ƙara muku ilimi a ƙwaƙwalwarku. Yanzu ba daɗewa, jakadiya, ki je ki sa a je gidan malama a gani me yasa bata zo ba, me ya faru.
To ranki daɗe. Insha Allah na barki lafiya, a huta lafiya, alƙara lafiya.
Wannan wani irin abu ne? Kai ta zama da mutane wasu iri? Ana karatu, karatun ma nema suke a daina yin shi a gidan nan? Allah ya kyauta.
Can garin Fulanin Dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban motsi.
Ke Harira, bara in gaya miki, ba wai na kawo ki gidan nan ba ne don ki zauna ki ta danne dannen waya. Ko kuma kin zo kin sami AC, da AC kike sha a gida, na ga kullun ebo kara kike zuwa ki yi, iban ruwa ma ya ishe ki. To kuma dan kin zo ki ci arziki kuma abin da na sa kike yi a gidan nan ba shi kike ba, cewa nai duk sanda kika ga Sadiq ya fito, ki fita ki riƙa kwarkwasa. Fulawoyin nan na tsakar gidanmu ki riƙa zuwa kina cewa hoto zaki saka a TikTok ko Instagram yake ko wannan. Ni har yanzu kin ga makarantar turancin nan da aka kai ni abin yaƙi.
Ai Anti Bilki, na ji abin naki ma har da gori. Kuma ni Sadiq ɗin bai yi min ba.
Sadiq ɗin ne bai miki ba?
Bai yi min ba.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na kawo kin ga cin arziki da na kawo ki gidana. Ai abu ne biyu na biyu. Na auri babansa, to na rantse da Allah ko ki saka soyayyar Sadiku a zuciyarki. Ce miki akai dan Allah na kawo ki gidan nan?
Ni fa na riga na yi wa Lawan da alƙawari.
La, kin gwammace ki koma ki ci dawa? Yau na ga asara.
Ɗan Makoyo.
Mai girma Wambai.
Ina Jarma.
Allah ya taimaki Wambai.
Ka matso nan ka zauna.
To Allah ya taimake ka gani.
An yi naɗi.
Ƙwarai kuwa.
Sai ku gode Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah mai girma Wambai.
Kai ɗan Makoyo dama ai ɗan cikin gida ne kai.
Eh, muna godiya.
To don haka abin da nake son ku da shi.
Na'am.
Na muku jawabi ɗazu kun ji ku?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, Gaskiya ne.
To yanzu na neme ku ne a keɓance.
Eh.
Wanda kuka ji a can.
Na'am.
Ku bar shi, wannan na 'yan jarida ne su ɗauka.
To mai girma Wambai.
Wannan kuma namu ne ni da ku na 'yan fada.
mai girma Wambai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da nake son ku da shi.
Eh, an gama. An gama mai girma.
Ranka ya daɗe.
Kai Kai Jarma.
Allah ya taimaki Wamban Dala. Na'am.
Na ga kamar tun kafin ka shigo abin nan kana rawar ƙafa.
Eh.
Har kana cewa za ka biyo ni fadaran nan.
Gaskiya ne.
Fada ba a mata shigo ba a mata shiga hawan ƙawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Abin da za ka yi.
Eh.
Kamar yadda na gaya maka ran nan.
Na'am.
Ka nemi shawara ta.
Gaskiya ne.
In kai wannan za ka zauna lafiya a fada.
Eh. In na fahimci mai girma Wambai, a kaf jihar Dala ba ka so in mu'amala da kowanne hakimi sai kai.
A'a.
Oh to.
In ka ce ba za ka yi mu'amala da kowa ba, ai sai a ci bakin jini da kai, Jarma.
Eh.
Ku yi mu'amala ta gaisawa saisa saisa, amma kar ka sagan musu jiki.
An gama.
Abin da nake son ka In ka riƙe wannan a fadan nan za ka samu ci gaba da kuma zaman lafiya kai ma.
An gama, an gama ranka
Kuma Jarma.
Na'am.
Daman hannun kwanan bayarwa ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka saba, in ka tashi za ka bayar, ka biyo da shi ta hannun mu kuma sai mu miƙa wa
Eh.
Tsallakewa.
Eh?
Talakawa ba sai a dinga miƙa wa talakawa.
To ai baka ji me nace ba?
Eh.
In ya bamu za mu miƙa wa talakawa.
Eh. Wannan haka yake.
Dan Makoyo.
Wannan haka yake.
Ai da mu gidan sarauta abin da muka gada ke.
ranka ya daɗe. Mai girma Wambai, wannan magana da kai ita ce daidai.
Hakan za a yi.
Eh,
Ka ɗauka cewar umarni ka bayar ba shawara ba.
Kuma ni ma ta ɓangare na zan muku wani kyauta.
Eh.
To godiya muke mai girma Wambai,
To muna godiya mai girma Wambai.
Akwai alkyabbu da muka sa aka mana sababbi ne da manyan riguna.
Muna godiya, muna godiya,
Na'am, muna godiya mai girma Wambai.
Da ya tsamiya ce da farin Kano duk sai mun baku da raunuka duk aje a ƙara akwai amma ƙara muku muka yi.
muna godiya mai girma Wambai. Godiya muke mai girma Wambai.
To muna godiya mai girma Wambai.
Muna godiya, muna godiya mai girma
Eh to Allah ya riƙa.
A yi mana godiya gurin mai martaba in
Wambai.
A kar ku damu ai ni za ma mu je in Allah in kwana biyu ma ban ga mai martaba ba sai dai mu haɗu a fada.
an shiga. Eh,
Eh amma in Allah ya yarda za mu shiga.
gaskiya ne. Na'am. To
To muna
Allah ya yarda
shi kenan.
godiya, muna ƙara godiya.
kuma mai martaba ma ya ji daɗin jawabin da kuka yi na godiya sosai kuma Allah ya kama.
Eh, amin,
Allah ya tabbatar da alkhairi
Amin, amin,
amin.
Allah ya riƙa.
amin mai girma Wambai.
Akwai saƙo ina ganin mai girma Wambai da za a kai wa Fulani tangaran.
Madalla.
Eh, insha Allahu ko in an koma gida ne sai mu bayar a kawo.
Wa nan za ka kawo ko?
Eh, a dama ai kai za a bawa sai a kai mata.
To ka kawo ga aka ga
Eh,
Hannun karɓa hannun bayarwa ta ai kenan.
yawwa yawwa yawwa
eh,
Eh
in
gaskiya ne.
to ba wani abu.
ka ce ta gidan sarki za ka ba za ka ba.
Ai gaskiya ne ai.
To jarma
Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya ƙara lafiya mai girma Wambai.
jarma jarma a ɗan jira mu waje za mu tattauna.
Eh, na'am. Kuma?
Eh a ɗan makoyi ƴan gida ce wannan.
Eh, to ba ma komai, ba komai.
Eh wannan magana ake ta cikin gida.
Eh, to na gode.
Eh magana ake ta 'ya'yan Fulani.
Yauwa.
Ɗan makoyo
Mai girma Wambai.
ba wai an maka naɗi ba kar ka ga kanmu ɗaya da kai.
Eh.
Duk abin da na gaya maka kai ma shi za ka yi saboda
Mai girma Wambai kana gaba da ni ma ko a shekaru.
a sarautar ma gaba nake da kai.
Eh haka ne.
Ko ka manta ne?
A'a ban manta ba. Ina zan manta mai girma Wambai.
To duk abin da za ka yi kai ma ya zama ka bi shawara ta.
In sha Allah ba wani abu.
Kuma so nake da wasu bani ni ka san yanzu matsala ta a fadan nan?
Eh.
Galadima.
To fa.
Galadima ya hana ni ka taɓas.
Ka ringa sa shi a addu'a.
Eh?
Eh da asuba in kai sallah ka ringa tofe shi. Ta nan za ka ɓullo mai kaɗai.
A'a eh. Ai addu'a dama akan ta muke.
Eh.
To amma kuma wani ɓangaren sai mun bi ta wata ɓangaren za mu samu nasara a kan shi.
To.
Eh.
Sai an koma ɗayan layin dai kenan.
A to yanzu ni kana ji na?
Eh ina jin ka mai girma Wambai.
Kar Jarma ya ce wani abu muke ƙullawa.
Eh tunda mun ce ya jira ba.
Eh, kai ma daga na an yi gajiya an gida za ku koma dama.
Eh. Eh dama.
Ku tashi ku koma gida.
To mai girma Wambai.
Kun koma gida. Duk wasu al'amura in aka zo zaman fada duk za mu ƙarasa magana.
To ranka ya daɗe ba komai mai girma Wambai muna godiya.
Eh, eh to Allah ya albarka.
Amin muna godiya.
Allah ya riƙa Allah ya kama.
Batun na ji ka yi batun alkyabbobi ne ko? To su yaushe za a ba da su?
A'a, yo alkebu za mu aiko ɗan mori ya kawo muku.
A'a ai gwanda ka kira ni zo in karɓi ta hannu baka hannu ƙwarya.
A'a, kar fa ka manta tsaya tsaya ɗan makoyo.
'Yan aiken nan ta mai girma Wambai.
In da kana yawo kusufa kusufa ba rawani kana yawo kai ɗan sarki ne yanzu fa hakimi ne kai.
Ka manta alkyabbar baya da ka turo da ita yadda ta duƙunƙuye da aka sata kafin aka kawo mu. Mai girma Wambai sai da aka sata.
A'a, yan Maroko ma zan baka kai. Ta gabas.
To mai girma ina godiya mai girma Wambai.
In Allah ya yanzu ma jira kai sai in ɗauko ma.
Amma dai ka kira sai yanzu yauwa eh bari in jira, bari in jira.
Da aka jira yanzu in ka tafi kuma ka je ka dawo hakimi ne fa ina gaya maka fa.
To ba wani abu.
A dinga ganin ka kana wani zariya ba rawani ba ai yanzu girma ne Allah ya ba ku.
To godiya muke ranka ya daɗe.
Daraja ce Allah ya ba mu.
Eh.
Sai ku karɓa a muku biyayya.
To muna godiya, muna godiya mai girma Wambai.
A muku biyayya. Madalla bari a Fulani ku buɗe yawa to.
Godiya muke. Ta shiga ciki ko?
Eh.
To.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabji ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci,
Na sani ai.
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
nishaɗi, makirci,
Ya za a yi ka ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka don Allah me haka?
faɗi tashi,
Iro!
Na'am Jummai, kina ina ne, menene ne?
zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara ƙarama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Sarki tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban motsi.
Zara,
Na'am mamma.
abin da nake so da ke, kullum ina gaya miki, Ni dai mahaifiyarki ce, ba za ki taɓa canja ni ba. Kuma ba zan taɓa faɗa miki abin da zai cuce ki ba a rayuwa.
To mamma, wani abin ne yanzu kuma ya faru?
A'a, akan waccan matar mana.
Wace mata?
To ba za ki saurare ni ba kenan. A'a, akwai wata mata ne banda dai ɗaya ƙwaya ɗayan nan da kika sani, ko akwai wata ne? Akwai wata ne banda waccan ƴar tallar? Ko akwai wata ne?
Mamma, ƴar talla kuma.
Ƴar talla mana. Dole in kira ta da ƴar talla. Ni kin san me ta gaya min?
Me ta gaya miki?
Zara, ce mun fa ta yi fa, wai mu ƴan gudun hijira ne fa.
Gudun hijira?
Abin da ta gaya min kenan jiya, kuka ne kamar idona zai tsiyaye a gidan nan. Da kika dawo daga school ba kin ganni ba a cikin wani yanayi.
Mamma, antin?
Ita ɗin wa anti ke, wato baki ma yadda kenan ta aikata ba. Har wani anti ma kike ce min.
Ni mamma ban ce miki ban yadda ta faɗa ba, amma mamma anti ce fa.
Zara, ta lashe zuciyarki. Ni na daɗe da sanin wannan. Me take baki kici? Faɗa min.
Ni ba abin da take Ni ba abin da take bani.
Ƙarya kike. Shekarar ki 20 a duniya? Saura wata 2 ki birthday? Amma Zara, ni zan faɗi magana wai har ki dinga nuna min kamar ban gane me nake ba?
Ni fa mamma ba haka nake nufi ba, ca ne gani ne wallahi anti Allah mamma ba za ta faɗa haka ba.
Eh to Zara, so kike ayi ya bar kawai a gaban ki. Jamila! Ke Jamila! Jamila! Oh, rainin ma har yayi nisa hakan dinga kiranta ba za ta amsa ba?
Ko ni mene mata ne take wani ƙwalla min kira sai ka ce wace ita ta raɗan suna?
Jamila! Jamila! Lallai riƙa-riƙa ma take ji.
Kina ta ƙwalla min kira haka, wai me yake faruwa ne haka? Irin wannan kira haka dan Allah dan Annabi?
Ai, gara in kira ki, ki zo gaban yattawa da kike nema ki mai da ita yakki, ki mun karfa karfa na sha wahala. Kura da shan bugu, kare da ƙwace kuɗi, ni da wahala. Ki zo yanzu kane kane sai da kika ga ta zama mutum zaki ƙwace mai ita. To ki maimaita kalmar da kika faɗa jiya, kika sa ni kuka a gidan nan. Me kika ce? Ta ji da kunnanta.
A'a Hajiya Rabi, an ce in zaka so miji dole ne ka so ƴaƴansa. Ni fa wannan yar da kike gani Zara, kyautatawa ce kawai tsakaninmu da ita, ko ba haka ba? Mijina ai mijina ne fi sabilillahi.
Mijinki, mijinki, to yanka shi ki dafa shi ki ci. Mijinki a ina? Kin ci min karfa karfa wai mijinta.
Dan Allah
to wallahi tallahi. Ke fita Zara.
Mamma ki haƙuri, kina ganin ba wani abu.
Ke Zara, Zara.
Ta Zara. Tunda abin da kike
Zara, okay. Haɗuwa za ku yi da ita ku ci mun mutunci.
San ba zan yi haka ba, amma dan Allah ki haƙuri, ni abubuwan nan da kike
wai wallahi ki fita a ido na.
To ba mijin nawa ba ne ba?
Ta ina ya zama mijinki?
Ke ki tafi.
Dan Allah dan Annabi Zara ki haƙuri, wallahi saboda ke nake rangwanta mata. Allah ko idan ba dan ke ba wallahi Allah da mun casu a gidan nan, na rantse da Allah.
Saboda Zara kike rangwanta mun?
Kware ma kuwa.
Zara, koma cikin ɗaki.
Mamma dan Allah.
Koma cikin ɗaki.
Ai ta koma kenan.
Ba magana nake miki ba?
Wallahi ta koma.
Na ce ba magana nake miki ba? Da Zara ta
koma wallahi wallahi tallahi ina miki ba ki saki min abin. Ai da ni so nake ta tafi, wallahi so nake daman ta tafi daman saboda kwaye idanta ina jin kunyar yarinyar saboda tana bani girma na. To wallahi tunda ba ta nan yau sai dai a yi ta ya gudun hijira kawai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Au, kin ga yar talla, duk wata lalacewa da rugujewar rayuwa ta wuce akan yar talla. Ke hakkina da bakin magana ma? Jibe ki dan girma Allah. Ni ba bari in gaya miki wani abu. Kin san me? Ni ƴar gudun hijiran nan da ke faɗa ba wai zafi yake min ba. Bari in gaya miki, ai daɗin ta an san asali na kuma an san daga inda na fito. Kuma bari in gaya miki, kin san duk duniya ta san mijina na ƙaunata kuma yana sona. To ni me zai dame ni?
Na gaya miki wai ba magana ana son ki ba ko ba a so na. Kina ji? Na gani ke daga raba taliya kika makale masa, ko ba a yi haka ba? Ehe. Nan na ga sansanin ku kawai ya je yana raba taliya kika makale masa, kika ƙara makalkale masa, kika ce masa sai shi, ko ba a yi haka ba? Ke gori ne fa, ni ma wallahi na iya an gaya miki a gidan nan. Ba ki saki ce za ki min gori ba, ni ma in ƙyale ki. Ki asuwa kare da gudun layya. Eh? Wallahi baki isa ba, sai dai a tasu. Wallahi Hajiya Rabi, ni da ke rigima dan halaka fafasa a cikin gidan nan, wallahi baki isa ba. Wallahi mun kasa kafa wando ɗaya da ni da ke wallahi. Wai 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 wai, kika mare na Hajiya Rabi.
Kika gani, kaɗan kika gani, ai biki ga komai ba mahaukaciya da gaɗan Ƙwarai da gaske.
Ni kika mara? Wallahi tallahi kin taɓa ruwan dafa kai.
Kirama mana.
Wallahi Allah Wallahi sai kin sani ba zan rama ba, amma bari Alhaji ya dawo sai ki gani ne.
in kin isa. karamar mara kunya. Shegen baki.
Sarkin Dala,
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarki.
Rigingimin siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne lura. Gaskiya ba mai korafi akan mulkinka.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Tangaran fulanin Dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban motsi ko na kabari sai ya ji ki. Fatar giwa kin fi gaban mai jima, sarauta ta ku girma naku, talakawan gari na gaishe ki. Takawar ki lafiya tangara.
Mu gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake Wamban Dala. Mu gaida dai Ciroman Dala, sannan mu gaida ɗan Majan Dala. Gaisuwa ga Sardaunan Dala, na gaida kai Matawallen Dala. Ɗan more kai ma gaida ka, maji daɗi kai ma gaida ka. Na miƙo gaisuwa.